Sunana Muhammadu Sani Idris Kauru, an fi sani na da Sani Moda, kuma ɗan Kannywood, wata ma'ana mai yin fina-finan Hausa. Yau 24 ga watan 5 ta shekara ta 2026, Allah ya yi wa abokiyar aiki na aminiyata Wasila Ismail rasuwa, wanda aka fi sani da Wasila na fim ɗin Wasila ɗin, wanda kamfanin Lerawa suka yi shi. Yau magarban nan tamun cikin ƙuncin tunani, don ba zan ce ƙuncin rayuwa ba, saboda duk mai rai mamaci ne, kullum nafsin za'iqatul maut. Lalle hakika ina nan aka kirawo ni cewa Allah ya yi wa wance rasuwa, wadda na ji daga wajen wani wanda muka taɓa zama da shi a Lerawa lokacin kamfanin Lerawa na wanga na ce mishi Ma'aru, wanda ya kira ni yake tuna min waɗansu abubuwa na baya kafin ya zo kai tsaye ya sanar da ni cewa Allah ya yi wa wannan baiwar Allah rasuwa. Lalle hakika da gaske ne ta rasu. Kuma gobe idan Allah ya kai mu ranar Litinin ƙarfe 10 na sahiya za a yi jana'izanta a nan a Shagari Junction nan cikin garin Badarawa, a nan Badarawa Kaduna, in Allah ya kai misalin ƙarfe 10 na safiya. Ina da kyakkyawan alaka fiye ma da yadda lokacin da muka yi fim tare da ita, saboda a yanzu ne muka sake shakuwa da ita fiye da yadda baka zo. Babu wani abin da za a yi na Kannywood in dai ba a sanar da ni ba, in Allah ya so ya da ita za ta sanar da ni. Ɗaya kenan. Kuma na biyu, mun koma yan uwa ne tsakaninmu da ita, saboda zai wahala duk waɗansu shawarwarinta ba ta neme ni ba, ni ma kazalika. Mun haɗu da ita haɗuwa ta ƙarshe yayin da aka yi wani taro a Kano mai suna Kannywood Fest. Nan mu haɗu tare da ita muka tattauna abubuwa da dama da ita, da cewa akwai wani aiki da za a bata guda biyu. Nake mata faɗan na ce to ki sa ƙara natsuwa a cikin wani naki, tunda na san kina ma da natsuwar, cewa na yake ƙara saboda me ɗawainiyan yara, magana makarantarsu da wurin abubuwan da ya kamata ki masu, don Allah inda hali ki gashi sallah ta gabato. Ashe Allah da ikon shi ba za a yi sallan da ita ba. Wasila Ismail, ban ji wanda shike ko a cikin waɗannan wanda suka kira ni su mun ta'aziyya, wallahi ban ji wanda ya faɗi wani kalma mummuna a kanta ba. Sai ga yanci Allahu akbar, mutumin kirki, Allah ya mata rasuwa. Da na bi a ƙungiyar mu ta Kannywood Family, na tura musu na sanar da su cewa wance Allah ya mata rasuwa ɗazu, da na tabbatar da lokacin da za a yi jana'iza ɗin, na sanar, na tura musu, na faɗi musu cewa to gobe idan Allah ya kai mu Litinin, insha Allahu rabbi 25 ga watan 5 za a yi jana'izarta. Na gigita har ga Allah, ma na yi kuka wadda shike dai ba kuka irin ta mata ba, wuyi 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 da abuwa za tun da na san cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya haramta mana. So hakika na samu damuwa fiye da yadda baka zato. Saboda haka ina kira da sauran 'yan uwanmu, muna samun irin waɗannan mutuwa. Akwai a lokacin da su ta rasu, sai da ta yi sahur ta koma a kwanciya ta jira asubahi ya yi, Allah ya ɗauki ranta. Haka wannan yaro namu shi ma a Baffa, wanda suke tare da su Ibro, wanda ake ce masa Cinnaka, shi ma Allah ya kaddara a haka Allah ya mishi rasuwa ta irin waɗannan abubuwa. Ba wai ina magana kan cewa a yan fim ne wani abin na faruwa ba, a'a, abin da ke magana, ina magana ne dukkanin waɗansu al'umma da za su saurari wannan kan cewa kowa ya kawo tsoron Allah a cikin zuciya. Kowane lokaci mutuwa tana iya zuwa maka, wani ta zo mishi da mummunan manufa, sai na ci ma wani mutunci, in na gani sai na tozarta shi ko na yi kaza. To ka mutu da wannan mummunan kuduri, me za ka faɗi ma Allah ranar gobe kiyama? To don Allah don Annabi, ina miƙa ta'aziyata ga dukkanin al'umman musulmin duniya gaba ɗaya, musamman 'yan Kannywood, 'yan jihar Kano, Kaduna da ƙasashen Hausa, a jihohin Hausa da ke nan jiya kai da ma wanda ma baya jin Hausa. Na tabbatar ni a gare ni dai kam na yi mutuwan nan.
Kuma ta gigita ne fiye da gaza. Allah shi gafarta mata, ya yi wa wani abu ‘'ya'yayanta da ta bari albarka, shi sa su kuma masu jin kanta ne ta wajen ɓangaren yin mata addu'o'i.
DW Hausa, Hausa, Hausa.